أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله سيدنا نبينا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Yan uwa, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Kamar yadda kuke gani a rubuce cewa idan tsoho bai ji kunyan hawa jaki ba, to jaki ba zai ji kunyan buga shi da ƙasa ba. Abin da ya sa na yi take da wannan, wani bidiyo ne na Malam Sani Yahaya Jingir, shugaban Izala na ɓangaren Jos, ya yi kasassaɓa a kan ƙadiyyar da take faruwa da wannan maƙiyin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama wanda ake cewa Lawal Triumph. To sai muka ga shi ma Malam Sani Yahaya Jingir ya sako baki a cikin wannan ƙadiyya, duk da dama ba za mu yi mamaki ba, domin millatul kufri wahida, addinin kafirai ɗaya ne. Duk wanda ake kira ɗan Izala ko ake kiransa ba wahabi, babu wani wanda bai rena manzan Allah ba sai ‘yan kaɗan a cikinsu, don ba za mu ce dukansu ba. Amma dai abun da aka gina Izala a kai, abun da aka gina wahabiyanci a kai, an gina ne dama rukuni daga cikin rukunanta akwai rena manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Don haka ba za mu yi mamaki ba don mun ga Malam Sani Yahaya Jingir ya tsomo bakinsa a cikin wannan dambarwa da take faruwa. Amma da mashawartansa sun ba shi shawara, da bai kamata ya tsomo baki ba saboda dalilai kamar haka. Na farko, ya kamata a matsayinsa na babba wanda yake da shekaru, wanda muna gani gemunsa ko bakin gashi babu, ya kamata ya rinka taka tsantsan da tsoma bakinsa a cikin abubuwa irin waɗannan domin ya kiyaye mutuncinsa, ɗan abun da ya rage na mutuncin ya ƙarasa da shi a samu a sallami duniyan dai da ɗan dama-dama. Da ya kamata mashawartansa suna gaya mar irin wannan, tunda ƙungiyar Izala na ɓangaren Jos suna da waɗansu tsare-tsare masu kama da wannan. Sannan abu na biyu, Malam Sani Yahaya Jingir ba malami ba ne. Da ya kamata idan ana dambarwa ta ilimi ya yi shiru, ya yi ta shugabancinsa kawai, ya ci gaba da neman abincinsa wajen 'yan siyasa, tunda abun da aka san shi da shi kenan, kuma alhamdulillah kasuwarsa tana garawa yadda ake so. Abu na uku, wannan ƙadiyya da take faruwa, da yana yi wa kansa adalci, yadda suke fire for fire tsakaninsu da salafawa, da ya kamata ya kiyaye kansa ba don komai ba sai saboda sanin cewa salafawa da Izalan Jos ba su da alaƙa mai kyau a tsakaninsu. Wannan kowa ya sani, shi ma ya san haka. Amma da yake abun da ya faru, duk abun da ya zamanto Izala to ba ta canzawa, ra'ayin ɗaya ne, kamar yadda a kwanan nan muka yi magana akan abun da Abdullahi Balalau, shi ma shugaban Izala na ɓangaren Kaduna, ya faɗa. To amma zan sa muku bidiyon abun da Malam Sani Yahaya Jingir ya faɗa, sai mu mayar masa da martani, saboda a sani cewa mu ba ma yin magana in ba mun ga an yi magana ba. Duk wanda ya kiyaye mutuncinsa, za mu kiyaye masa mutuncinsa. Amma kamar yadda muka rubuta, idan fa tsoho bai ji kunyan hawa jaki ba, jaki ba zai ji kunyan ka da shi ba. Ga abin da Malam Sani yake faɗa a wannan bidiyo wanda zan sakar muku a yanzu don ku ji abin da yake faɗa ɗin. Ga abin da Malam Sani yake faɗa a wannan bidiyo wanda shi ma ya tsomo baki a wannan ƙabiya. Malam Sani, muna jinka.
Muna jin tsoron a karanta littafin Sheikh Usman bin Fodiyo kowa ya ji. To me yasa ake zagin Muhammad Awal Triumph? Triumph take waina. Lawal wai dan me ya karanta musu littafin su? Wai Jawahir Ma'ani wai ya bar musu. To an bar muku, ku zo ku karanta a ji. Kai Malam Lawal, Allah ya ɗaga darajarka. An tsaye da kai, an sa maka wa'azin da dukkan mutanen shura na Kano suka yi adalci, suka sa wa'azin kowa ya ji.
Ya ce kai Malam Lawan Triumph, kai wannan wa'azi? Ya ce tabbas ni na yi. Ya ce kuma ina kai. Ko ya ce ya janye? Daga can, eh to ai mu ma mun san wannan gurin. Kun san wannan gurin, eh to me yasa kuka turo yan giya su da kyan? Sun ce wai su ma ai sun san gurin. Ya ce to in kun ce ahli suna ne ba kwa so, to ga magana sufi dan uwanku. Ya ce kuna wa annabi ƙarya a rawan maulidi. In ya karanta sai ba shugaban zama ce gashi. In ya karanta sai ce wa shugaban zama gashi. In ba a yi ba a ce ba a yi ba. Ko kuma to me yasa ka faɗa a wa'azi? Ko ma a fili kuka faɗa. Ya za ku faɗa ni ku hana ni, ni ma na da yanci.
To alhamdulillah, yan uwa, an saurari abin da Jingir ya faɗa. Wannan abun kunya ne wallahi. Duk da su Wahabiyawa yin izala abun kunya baya damun su, amma abun kunya ne. Abu na farko, abun kunya na farko shine shi fa bai san Lawal Triumph ba, bai san shi ba. Kawai dai da yake izala izala ce, ya zo ya goya wa ƙarya baya. Kuna ji fa ya ce Muhammad Awwal Triumph, sai a masallacin fa ake gyara mar, bai fa san shi ba ma. Sannan abu na biyu, wato shiga sharo ba shanu ne. Wai ya ce wai saboda ya karanta Jawahirul Ma'ani ne muka tada hankalinmu. To kaga daga nan ya nuna ma bai san ma me ake yi ba. Dan Allah yanzu kadiyar da take faruwa da Lawal Triumph, don Allah akan karanta Jawahirul Ma'ani ne? Ba akan Jawahirul Ma'ani ba ne. Ana magana ne akan cin mutunci da rashin ladabi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi bai san ma me ake yi ba. Yana can yana fama da ƙungiyancinsa, yana fama da shugabancinsa, yana fama da muslim muslim ticket ɗinsa. Bai san me aka yi ba, an zo an ɗan tsegumta mar ya sako kai. Abu na biyu kenan. Wai abu na uku, wai an bar mana jawahir, wai don me ba ma karanta Jawahirul Ma'ani, an bar mana mu je mu karanta. To dama ai ba sai ka ce an bar mana ba, dama ya kuka iya da shi. Tun da kuka kafa izala 1978 ba ku da aiki banda zagin Jawahirul Ma'ani. Kuma a yanzu in ka je kasuwa akwai Jawahirul Ma'ani ana sayarwa. Sai me aka fasa? Me aka fasa? Ku da malamin ku ya ce siyasa ta fi sallah, ba ku jin kunya, siyasa ta fi sallah. Mace ta je ta yi zina ta yi karatu ya fi ta zauna a gida da jahilci. Jefa ƙuri'a ya fi tsayuwan aikin haji. Duk waɗannan kafurce kafurcen maganganu wanda Sheikh Sama Abubakar Mahmud Gumi ya faɗa bai zama abun kunya ba sai zagin Jawahirul Ma'ani. Kuma wallahi zan iya rantsewa da Allah, Sani Yahaya Jingir idan an ba shi Jawahirul Ma'ani, wallahi tallahi billahi lazi ba zai iya karanta shafi ɗaya. Kai na sauke farashin yayi tsada. Wallahi Malam Sani Yahaya Jingir ba zai iya karanta rabin shafi na Jawahirul Ma'ani lafiya kalau, larabcin ya fito lafiya kalau, wallahi tallahi ba zai iya ba. Jawahirul Ma'ani ya riga ya zama muku ƙarfin kafa. Shi ma Lawal Triumph din da ya garaje yake cewa zai karanta Jawahirul Ma'ani, da bai fara ba da ya fi masa. Ya fara kuma an ga matsayinsa a jahilcinsa ya fito fili, bai fahimci komai ba. Yanzu in ba don kunya ba wallahi da ya daina karantawa. Saboda haka sai Sani Yahaya Jingir, saboda baka san ma me ake ciki ba Malam Sani, wai kace akan Jawahirul Ma'ani ne, ba akan Jawahirul Ma'ani ba ne, akan batanci da rashin ladabi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan kace wai ka samu daraja, an daraja ka ta dagu, wai darajar Lawal Triumph ta dagu. To ai dama shedan ma darajarsa ai ta dagu. Yanzu akwai wani abu da za a kawo na tarihi ba a kawo maganar shedan ba, ai shi ba darajarsa ta dagu. Irin wannan daguwar daraja ai Allah wadaransa, lalle darajarsa ta dagu wajen kiyayyar manzon Allah, wannan gaskiya ne. Sannan Malam Sani Yahaya Jingir ya ce su ma sun san wannan abubuwan. To tambayar da za mu yi wa Malam Sani Yahaya Jingir, dan Allah tunda kun san irin abubuwan da Lawal Triumph yake faɗa, me yasa a baya ba ku faɗa ba ku? Don me ba ku faɗa sai shi ya faɗa? Yanzu da ya faɗa kuke goya mar baya, da masu hankali kuke magana. Don me tun da ka ce ku ma kun sani? Kamar yadda Balalau shi kuma ya faɗa yake cewa Duk ra'ayin da Lawal Triumph ya kawo ra'ayin Ahlus Sunna ne. Mu ba mu taɓa jin kai Sani Yahaya Jingir ka faɗa ba, ba mu taɓa jin Balalau ya faɗa ba, kuma kun ce wai ra'ayinku ne. Don me ku ba kwa faɗa, kuka bari Lawal Triumph yake faɗa? Da masu hankali kuke magana. Saboda haka muna kira don Allah makusantan Malam Sani Yahaya Jingir, don Allah su ba shi shawara. Wannan hurhura wata alama ce fa ta gargaɗi. Imamul Busiri yana faɗa yake cewa fa inna ammarati bisu'i matta'azat min jaliha bi naziri shaybi wal harami, cewa son zuciya irin na Malam Sani Yahaya Jingir ba ta wa'azantuwa zuciyar, saboda ta jahilci lamura. Ga gargaɗi na hurhura, ga tsufa ya zo, min jaliya bi naziri shaibi wal harami, ga hurhura ga tsufa, amma an kasa komawa wurin Allah. Muna kira makusantansa suna ba shi shawara da Allah yana taka tsantsan akan irin waɗannan abubuwa. Mu ba za mu so muna taɓa tsofi irin waɗannan ba, amma fa in dai tsoho bai ji kunyan hawa jaki ba, jaki ba zai ji kunyan ka da shi ba. Saboda haka muna kira da Allah ya kiyaye ɗan ragowar mutuncinsa wajen waɗanda ya rage. Kuma wannan abu yana ƙara haskawa masoya Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam na duniya gaba ɗaya, Izala tabbas sun raina Annabi. Kuma abun kunya da ya faru da Malam Sani a nan, Yusuf Sambo Rigacikun shine mataimakinsa a ƙungiyance. Yusuf Sambo ya faɗa ya ce lallai Lawal Triumph ya yi kuskure, kai kuma yanzu ka ce ya yi daidai. Duk da mun sani kai Malam Sani Yahaya Jingir ba mai mutunci a wurinka, domin ba ma mantawa nan baya kaɗan shi mataimakinka Yusuf Sambo Rigacikun ya karɓi bakoncin Peter Obi, ka zage shi, ka ci mutuncinsa, duk duniya ta ji ta gani. Baka da kunya akan irin wannan, mun sani. To amma dai wannan abun kunya ne ya ƙara bayyana don duniya ta rinka ƙara gane irin wannan jagoranci. In dai mutum yana da rabo, wallahi zai fita a sha'aninku. Da haka mataimakinka Malam Yusuf Sambo Rigacikun ya ce Malam Lawal Triumph ya yi kuskure, kai kuma yanzu ka zo kana cewa ya yi daidai. To nawa za a ɗauka, na mataimakinka ko naka? Wannan abun kunya har yaushe duniya tana kallon ku. Saboda haka muna ƙara jan hankali yan uwa masoya Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. A yanzu dai Salafawa, izalan wato Kaduna, izalan Jos sun nuna wa duniya matsayinsu wajen ƙiyayyarsu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, tunda sun goyi bayan Lawal Triumph akan ɓatanci da yawa Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ya rage mana masoya manzon Allah da sauran jama'a waɗanda suke ƙaunar Annabi, mu ƙara gane matsayin izala, mu ƙara gane matsayin wahabiyya a irin wannan hali da suka sa kansu na ƙiyayyar Annabi a fili. Kuma ba za mu yi mamaki ba, dama wahabiyawa maƙiya manzon Allah ne tun a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Duk abin da aka yi wa Annabi na rashin kunya a cikin Alƙur'ani zaka samu waɗanda suke da hali irin na 'yan izala ne suka yi. Misali cewa Annabi kaskantacce, ai Abdullahi ibn Ubay ibn Salul shi ya faɗa, ra'sul munafiqina, kuma sifan munafukai ne, wala yazkuruna Allah illa qalila, ba kwa zikiri sai dan kaɗan. Saboda haka kakan 'yan izala Muhammad akwai kuma Abdullahi ibn Ubay ibn Salul shine wanda ya fara yi manzo Allah irin wannan rashin kunya, yake cewa yaquluna la irjana ila al-madinati la yukhrijanna al-a'azzu minha al-azal. Wayan mun dawo Madina mu masu girma za mu fidda kaskantattu a Madina, Annabi da sahabbai wai su ne kaskantattu. Dama an saba gaya Annabi, kun saba gaya Annabi, kuma ku ne kuka dangana wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wato talaucin jin yunwa, har kuke cewa ahumul ladina yaquluna la tunfiqu ala man inda rasulillah ta yanfadu, kar mu bawa Annabi da sahabbai abinci sai yunwa ta kore Annabi da sahabbai. Wai Annabi ne wai yunwa za ta kore shi. Wannan dama kun saba faɗa wa manzon Allah. Sannan Qur'ani ya ƙara nuna mana wala in sa'altahum la yaquluna inna ma nakhudu wa nal'ab. A ai wasa kawai muke wa Annabi, gatse da gatsali muke mar. Allah ya ce a annabin nawan za ku yi wasa, qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastazi'un la ta'tadiru qad kafartum ba'da imanikum. To dama wahabiyawa yi wa manzon Allah rashin kunya a wurin su dama ga dajjan abu ne. Allah Ubangiji ya sauwaƙe. Saboda haka a mun gane matsayin salafawa, duk da dama mun sani, mun ƙara gane su, mun ƙara gane matsayin izalan Jos sun goyi bayan ɓata Annabi, mun ga izalan Kaduna sun goyi bayan ɓata Annabi. Sannan kuma da Balalau da Sani Yahaya Jingir da za su daure su daina sa baki a cikin sha'anin ilimin addini, domin jahilai ne, duk duniya ta san jahilai ne. Yanzu dai ga abin da Jingir yake faɗa.
Wanda kuma na tabbata yadda na rantse, in ka bashi Jawahirul Ma'ani rabin shafi ba zai iya karantawa ba. Wai yana cewa mu je mu karanta. To ai dama muna karantawa, kai ne baka san muna karantawa ba tunda ba tare muke da kai ba. Sannan Balalau jahili ne. Zan ba ku misali guda ɗaya, ga wata aya wacce shi Balalau ya ja ya bata. Dan Allah ƴan uwa makaranta Alƙur'ani, da Allah a saurari wannan aya ta shugaban Izala Balalau, shi kuma mu ga yaya karatunsa na Ƙur'ani. Da Allah ji mu wannan aya.
Kuma Allah ya ce wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lahum ma nuzila ilayhim.
To alhamdulillah an ji. Ban san wannan ayan da yana aka samu ta ba, ko ruwayar Kaduna ce ko ta Jos ne, wallahu alam. Bari in sake maimaita mata, maimaita ku ji da abin da yake faɗa. Saboda haka
Kuma Allah ya ce wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lahum
Litubayyana lahum. To yan uwa an ji, wai shugaban ƙungiya ne wanda suke cewa suna goyon bayan ɓata annabi, wai wa anzalna ilayka zikra litubayyana lahum, litubayyana lahum. Malam Balalau, ba haka ba ne, litubayyana linnasi ma nuzila ilaihim. Kuma ta inda zaka san bai sani ba, sai da ya maimaita, da ya ce wa anzalna ilayka zikra litubayyana lahum, ya ƙara cewa litubayyana lahum. Bai sani ba. To ku tsaya matsayin ku na shugabannin ƙungiya mana, ku bar harkar addini, ku bar harkar ilimi, ku bar malamai mana. To yan uwa masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda muka muku alƙawari, in dai makiya annabi ba su yi shiru ba, ba yadda za a yi mu masoya annabi mu yi shiru. Kuma a riƙa yi mana adalci, mu sai an yi muke yi, ba ma yi sai an yi, ba ma yi sai an yi. Yanzu tun da aka fara wannan abu, an ga mun yi magana akan Jingir, Sani Yahaya Jingir? Ba mu yi magana ba. Me yasa muka yi yanzu? Ya tsoma baki ne, dole kuma mu yi magana. Idan mutum yana so ya kiyaye mutuncinsa, to ya kiyaye, sai a ƙyale. To muna fata Allah subhanahu wataala ya kwaci imanin mu, Allah ƙara mana soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Makiya annabi, Allah ƙara kunyata ku, Allah ƙara kunyata ku, Allah ƙara kunyata ku. Wa sallallahu mubarak ala sayyidina wa nabiyina Muhammadin al-fatih al-khatib wa ala alihi haqqa qadri midaril azim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.